Da za su yi mana jawabai a wannan waje. Zan fara daga can kujeran ƙarshe. Ita ma memba ce, 'yar ƙungiya ce ta wannan ƙungiya ta Women Initiative, Skills Initiative, wato WOSI, kuma ita ce mataimakiyar wannan ƙungiya, wato Malama Khadija Sa'ad, wanda aka fi sani da Babbar Mace. Ga ta nan tana ɗaukan hoto, kuma za ta yi mana jawabi akan maudu'in da aka bata. To, bayan nan muna da an ɗan samu tsaiko wanda yake kuma gyara ne aka yi dangane da tsarin shirye-shirye da muka jera wannan waje. Kamar yadda nake gabatarwa, akwai Zainab Musa Sa'id, wanda yake ita ce Principal Planning Officer a ma'aikatar tsare-tsare da kasafi a jihar. Sai kuma tare da ita wacce ke ita ce wakiliyar kwamishinan tsare-tsare da kasafi na jihar Kaduna, wato ya Aishatu Muhammad, ita ce za ta wakilci a kwamishina na wannan ma'aikata. Sannan kusa da ita akwai, ko da yake na ji suna ɗan mimi, ya kamata ne wataƙila duk wanda aka kira ya tashi ko ta tashi dan mata ko kuma jama'a su ganta ko su gan shi. Aka ita ce wacce za ta wakilci kwamishinan tattali da tsare-tsare. Na riga na gabatar da Dr. Zainab Musa Sa'id, wanda yake ita ce Principal Planning Officer. Sai Malam Faruk Umar Faruk Alhat, wanda ke shine jami'i na cooperative na ma'aikatan Ministry for Human Development and Social Services. Sai wanda ɗaya daga cikin mai jawabi a wannan waje, ta Ismail Muhammad, wanda yake malami ne a makarantar, amma shi yana ɓangaren koyar da harkar kasuwanci, wato business administration, kuma yana da doctorate degree a wannan harka. Dakta, you're welcome. Sai dai za a yi mana afuwa, wani lokaci muna yi mana ɗan jefawa da turanci, saboda na ɗan fahimci kamar akwai waɗanda Hausan nasu irin nawa ne a hankali. To, jadawalin tsarin manyan baƙi kenan da ke wannan waje, ga su a zaune gaba gare ku. Yanzu zan kira Hajiya Sa'adatu Halliru Musa, wadda za ta ba mu takaitaccen jawabin maraba. Hajiya Sa'adatu Halliru Musa.
Bakin mu sannu da zuwa. Ina ma 'yan ƙungiyoyi, iyayen ƙungiyoyi da 'yan ƙungiyoyi members duka sannu da zuwa. Da ina fatan kuma Ubangiji Allah ya sa abin da ya tara mu nan ya zama da amfani duniya da lahira. Ubangiji Allah ya sa duk abin da za mu yi mu yi adalci, kuma Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, sannun ku da zuwa.
Mu haɗa hannu domin mu cimma burin da za mu bunƙasa tattalin arzikinmu. Kuma alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, kamar yadda wata Hausa da ake cewa tsintsiya in ƙwaya ɗaya ce ba za ta yi shara ba, amma idan aka dunkule aka kulle ta, to insha Allah za ta yi shara. To haka muke fata, kuma mun ga alama. Manufar ita wannan ƙungiya shine burinmu nan da shekara 2.
Biyu ko zuwa uku, zuwa kan cika ce ɗaya misali ma zuwa biyu, ya kasance mata suna da masana'anta a nan jihar Kaduna da za su yi suna a Najeriya, insha Allah. Kamar yadda mamanmu take nan gurin, Hajiya Aisha, shugaban darakta daga Budget and Planning, ta lura bakin ilahirin wannan matan da suke zaune a nan babu wacce ba ta da sana'a a hannunta. Kowace kika tambaye ta irin kalar sana'arta, tana sarrafa shi, kuma wanda muke yin shi ne a jihar Kaduna. Kamar yadda su ma budget cooperative su ma a matsayinsu na iyayen gidanmu su ma suka gani mata ne a nan zunzurutu masu sana'a hannu, don sai kina da sana'a ma ke shiga cikinmu. In ba ki da sana'a, to sai dai mu koya miki sannan ki zauna a cikinmu. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ce ma mamanmu daga Budget and Planning, don Allah ta ɗan miƙe saboda mata su yi godiya bisa gurbi da Budget and Planning ta bamu don bunƙasa sana'o'inmu. Mu koma mu je Kaduna Polytechnic, mu je mu ƙaro ilimi yadda za mu sarrafa sana'o'inmu a nan jihar Kaduna. Da Allah muna so ki ɗan miƙe, mata ku yi mata godiya bisa wannan majalisar ƙoƙarin da suka yi. Kuma muna so a sake isar mana ga kwamishina, bai yi mana kaɗan mun da mun gode, kun je kun gano kun ga mata. Kuma muna fatan mace sai ta yi digiri akan sana'arta a nan jihar Kaduna biiznillahi ta'ala, daga polytechnic zuwa KASU. Za mu yi masana'anta ne mai haɗe da ilimi, ba masana'anta da take ba ta da ilimi ba. Muna so ne mu kafa sana'ar mu da ilimi. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasar China akan ce ta bi arzikinta ne da ƙananan masana'antu, ƙananan masu sana'o'i. Haka muke fata mata su zama a jihar Kaduna. Kowa ya sani tun daga farko an san cewa mata su ne kufin arziki. In kina sai da manja, kina sai da man gyaɗa a gida, kika rufa mijinki asiri. Mukan ce mata mu taru mu sana'a, ko ba mu biya ma 'ya'yanmu kuɗin makarantar boko ba, mu biya musu kuɗin makarantar islamiyya, mu biya musu kuɗin zuwa su shiga moto su je coci, su ci abin da Allah ya ce domin su samu tafarki na gari. Saboda haka ina fata iyayenmu mun tara ku, ku yi musu jawabi, kowa ya ji abin da ya kamata zai ɗaukaka sana'armu. Kuma duk abin da aka faɗa mana a nan, dan Allah dan Annabi, mata mu ji shi, mu yi amfani da shi. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To, a jawabin a taƙaice kenan wanda shugaba na wannan ƙungiya mai albarka, Hajiya Aishatu Gambo, ta yi mana a gurguje. With that brief remark, I think we are going to the next item. Kamar yadda na riga na faɗi a gurguje a taƙaice, akwai jawabi wanda Malama Khadija Sa'ad Muhammad, wacce aka fi sani da Babbar Mace, za ta zo ta yi mana bayani dangane da abin da ya shafi packaging. Saboda haka, it is my honor and privilege to call on Hajiya Khadija Sa'ad Muhammad to come and tell us something about packaging. Abin da ake nufi da packaging, yadda za ka in ka gama sana'a, ya Allah riga ne, ya Allah rigan sanyi ko zanin gado, yadda za ka ninke shi, yadda idan wani ya zo ya gani zai sha'awa. Ai yawancin kayayyaki da muke gani a waje yanzu, misali, ba ga wannan ba, ai wannan ruwa ne. Idan ka ɗaye wannan sticker ɗin da ke jiki, sai ka gan shi kamar ba bakin komai ba, amma wannan sticker ɗin da aka sa shi zai ja ra'ayinka, ka ce, "Kai, wannan tun da na ga an yi mai haka, to ba a banza ba." To haka yake nan ma, misali kamar Coke da muka sani, inda misali za a ɗaye wannan rubutun a bar kwalban kawai zikau, wani ma zai ɗauka ko rubutun allo ne da aka haka. To saboda haka za ta zo ta kwatanta mana yadda za mu yi packaging kayayyakinmu idan mun gama.
To call on Khadija Saad Muhammad. The floor is yours. A kafin na dana a yi haƙuri, afwan, muna cikin jawabi sai ga ɗaya daga cikin shugabanni kuma uwa a wannan ƙungiya ta shigo, wato Hajiya Ramatu Ahmad Cancangi, wacce aka fi sani da Mai Sarari, Hajiya Mai Sarari, ga ta tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai muna ma manyan baƙi barka da zuwa wannan wuri da kuma sauran al'umma mata 'yan uwa da muka daɗe muna abubuwa tare da ku. Wato da farko, kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, sunana Khadija Sa'ad, kuma ni ce shugaban wata ƙungiya da ake cewa Babbar Mace Counseling Services, da muke ba mata shawarwari dangane da yadda za su inganta rayuwarsu. Har ila yau kuma ni ce mataimakiyar shugaba na wannan ƙungiya mai albarka WOSI, wato vice president kenan, ina taimakawa Hajiya Aisha. To, kamar yadda aka umarce ni da in ba da shawara dangane da yadda ya dace mata su dinga abin da ake ce ma packaging, wato wani ɓangare ne na ƙarshe wanda idan mace tana sana'a shi take yi a ƙarshe kafin abin sana'ar nata ya fita. To, alhamdulillahi, zan yi iya bakin ƙoƙari na domin in faɗi abin da nake gani cewa zai amfane mu, da fatan kuma za ku ba da hankulan ku gare ni domin ku ji abin da zan faɗa. Daga farko akwai misali da shi mai gabatarwa ya yi, wato shi Malam Ɗanlami kenan, ya ce kamar abubuwa na sha haka, ɗan sticker na yana ƙara ba su sha'awa, wanda idan da an cire zai zama abu da ake ce ma ordinary ruwa ne kamar kowanne. To, a harkar abin da ya shafi packaging, kafin ma a kai ga batu da ya shafi sticker, akwai abin da ake ce ma suna. Suna ya wala Allah, suna na kamfani ko kuma suna na abin da mutum yake saidawa. Ala ayyi halin, duk lokacin da mace, kamar wannan ƙungiyar na WOSI, ƙoƙarin da muke yi, kamar yadda Hajiya ta faɗa ɗazu, ya zama na cewa mace ta dogara da kanta ta hanyar yin sana'a. Daga farko dole ki tunanin wani sana'a za ki yi. In kika yi tunanin wani sana'a za ki yi, sannan abin da ya kamata na biyu ya zo kwakwalwanki shine mutane nawa ne suke irin wannan sana'an da nake sha'awa zan yi. Ana ganewa? To, in kika yi tunani, ok, kamar yanzu misali wannan Coke ɗin da ya faɗa ko wannan ruwa, ai akwai kamfanoni kala-kala da suke ruwa wanda yake na gora misali. To, ke ma kin zo kina so za ki yi shi. Abin da za ki fara dubawa da farko, sai kin yi abin da ake ce ma homework ko survey na masu irin wannan sana'a. Shin a unguwan da kike da inda kike sha'awar za ki yi sana'a, mutane nawa suke irin wannan kasuwancin? Ko kuma a'a, a unguwan da nake so in yi, shin irin abin da nake so in yi a unguwanmu ma za a karɓe shi? Saboda duk sanda mace za ta fara sana'a, musamman na cikin gida, abin da ake buƙata ba wai ki sa kuɗi mai yawa ba, duk kuɗin da kike da shi ba a buƙatar ki sa kuɗi tsagwawa ki fara sana'ar da baki san kanta ba. Ana buƙatar ki sa kuɗi ɗan kaɗan domin ki gwada ki gani. Idan kika gwada a matsayin ki na mai farawa, mai tasowa, babu wanda ya san ki, ba wanda ya san sana'ar ki, ba za ki yi tunanin mutane daga wurare masu nisa za su zo don su sayi kayan ki ba. Farko zai zama gwaji ne, wani kuma zai zama, ba zan ce asara ba, amma zai zama kamar ba za ki iya mamai da kuɗin ki ba kila. Saboda me? Wani ba zai iya siya ba dan bai san ki ba. A haka za ki wani ki ba da kyauta. Kamar wata mama, Allah mata albarka, yanzu muna zaune, kun gani na ma manta da kuli-kuli dan ina ga na daɗe ban gan shi ba. Sai ga mama ta ajiye, sai na ji ina sha'awar in ɗanɗana in ji. Kun ga mama ta yi wani salo na kasuwanci. Yanzu idan na ci kulin nan yayi daɗi, gobe da na ji ana magana ina za a samu kuli-kuli za a yi kwaɗo, zan ce a akwai mama a ƙungiyar mu, wallahi kuli-kulinta da daɗi, kin ci ne kin ci? Zan ce na ci. Kun ga yanzu ai kyauta ta ba mu, amma gyaɗan da ta yi kuli-kuli da shi kyauta ta samu? Kun ga siya ta yi, amma me wani hanya ne na tallata kasuwancinta. To, idan muka aje wannan a gefe, in kika yi nazarin 'yan unguwanku, sai ki duba ki gani a inda kike, watakila abin da kike sha'awar yi a matsayin sana'a akwai masu yi da yawa. Saboda haka kafin naki ya fito za ki daɗe ko za ki sha wuya matuƙar idan, musamman ma idan baki da ƙarfi na jari wanda za ki har ki fito da kanki har a gane naki da nasu ya bambanta. Amma hanya mafi sauƙi shine ki nemo sana'an da babu a unguwanku. Kila unguwanku na Turawa ne, ba a cika samun daddawa ba da sauransu, Suna so suna irin wannan miyan su kuka da me, sai ki duba ki ce, to a kasuwa ma ana sai da kuka, wani irin kuka zan yi da zai zama nawa da na 'yan kasuwa ya bambanta? Sai to nan ne basira ke zuwa, sai ki tunani me za ki ƙara a naki. Kila da idan ana yin daddawa ko ita kaɗai ake dakawa, kila ke sai ki haɗa naki da ɗan citta, ki wai da suke spices za su ɗan gane irin wannan. So za ki iya haɗa sai ya zama daddawan ki wani za ta ga ai da ta siya ba sai ta nema citta ba, akwai a ciki. Kin ga kin bambanta, wata daga nesa in ta gane za ta zo har gidanki ta saya. Wannan na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata mai sana'a ya sa a cikin zuciyar shi bayan ya tunanin sana'ar da zai yi, suna. Abin da kake so ka saida, za ka ba shi suna ko kamfani za ka yi wanda zai ɗauki sunan kana yin abubuwa daban-daban? Ana fahimta? Yanzu misali kamar wannan Coke ɗin da yake nan, mafi yawa ai ba shi kaɗai suke yi ba a kamfanin su, suna yin abubuwa da dama. Su suke yin Fanta, su suke yin su Five Alive da wasu abubuwa. Asalin sunan kamfanin su suna ce musu MBC, amma daga ƙarshe yanzu kusan me ya koma? Coca-Cola Company ake cewa, saboda da ita wannan Coca-Cola ta fi ɗaukar hankalin mutane. Wani ma ka ce mishi wani kamfani ke Fanta, zai ce maka kamfanin Fanta daban, kamfanin Coke daban, bai ma fahimci cewa kamfanin su ɗaya ba. To amma me? Saboda ya yi fice. To mace mai sana'a ya kamata ita ma ta yi tunani ta duba, shin zan yi kamfani ne idan na yi daddawa zan riƙa yin kuɓewa, zan yi kaza kaza, ko kuwa kawai abu ɗaya zan tsaya ma yanda idan na bashi suna zai tafi da wannan? Abin da ya sa wannan yake da mahimmanci shine mafi yawanci mata da suke tasowa a kasuwanci wannan yana ba su wahala. Sai ka yi suna da abu guda ɗaya, idan ka fara wani kuma kafin mutane su karɓe shi sai ya zama mai wahala. To wani lokaci matsalar daga suna ne. Shi kan shi suna, idan kika yi tunanin sunan da zaki ba ma kasuwancin da zaki dinga yi ko kamfanin naki ko abin sana'a, yana da mahimmanci mace ta duba sunan da ba yi da wahala. Ana ganewa? Yana da matuƙar mahimmanci saboda ne ya tsaya a cikin zuciyar mutane. A duk lokacin da mace ta ba ma kamfanin ta suna mai dogon wahala, to yana da wahala na farko wani ya riƙe. Zan muku ƙaramin misali, kamar irin makarantu da ake fitowa da su yanzu na private school. Wani za ka zo wucewa bakin kama ya karanta me aka faɗa ka kasa, saboda yana da wahala, an yi amfani da wasu harafi ko wani suna an kwalmaɗa mai wahala. To yana daga cikin sirrin iya kasuwanci ya zama na mutum ya samu suna mai haruffa kaɗan kuma mai sauƙin faɗa, wanda kowane yare mutum yake yi a harshensa zai iya fitowa ya faɗa. Ana tare da ni? Ko kuma mutum ya samu wani suna da ake ce ma unique name, wani suna wanda babu irin shi. Zan ba ku ƙaramin misali, kamar wancan ƙungiyar da na ce muku ina jagoranta. Kila wasu da yawa za su ce ba su taɓa ma jin suna irin haka ba, muka ce Babbar Mace. Wani ba wai dan mai ake a ƙungiyar ba ne ya dame shi, kawai shi sunan ne zai sa ya ji ai yana so ya ji to wai manyan mata ne a ciki. Wani zai ce yana so ya ga wannan babban mace hala katuwa ce, sai an gani sai kuma a abin ya ba da dariya. An fahimta? To duk yana daga cikin sirrin jawo mutum domin ya gane me kake yi. Sai ka ki samu suna mai sauƙin faɗa wanda kowa zai iya faɗa kuma wanda harfan shi bai yi yawa ba. Wani idan ya tashi sa suna, sai kila misali in kamar namiji ne sai a ce Abdulkarim, a ƙara wani suna Abdullahi kaza kaza, ta ina za ka Ventures kuma a gaba? Kun ga yayi yawa. A tsari na kasuwanci na ƙasashen da suka ci gaba ba a yin haka. Kila idan Abdulkarim ne sai a cire A ɗin farko, a cire wani abu a na gaba, a cire, sai a ƙara, sai a sa Ventures ko Limited ko kaza kaza, yadda mutum zai gane. Saboda shi kanshi suna ba ma shi ba ne ya fi damuwa, sana'an da kake a naka. Kamar misali yadda na ce muku namu ne muke cewa Babbar Mace Counseling Services. Da na ce ƙungiya ko ba sai na ce counseling muke ma mata ba. Da ka ji counseling zuciyarka zai gaya maka to ina ga abin da suke yi kenan, gashi a sunan. Amma kai ya zama misali kina yin harkar mai ko man gyaɗa ko man riɗi da sauransu, sai ki sa misali kamfanin ki suna Jummai Trading Company. To me trading din me kike yi? Kin ga bai fito ba. Amma misali akwai wata ina ga tana tare da mu a nan wanda take wani kamar Zulfat Oils. Misali kana jin oils ɗin nan, me zai zo kwakwalwanka? Ka san harka ne na mayuka, ba sai wani ya faɗa maka ba. Wani zai ce Jummai Cosmetics, kin ga ta sai da sana'a, da kin ji Jummai kin san sana'a da take dama harkar cosmetics ne. So yana da mahimmanci wanda ba su riga sun sa suna ba su, wanda kuma suka riga suka sa amma ba su je sun yi rijista ba, ba laifi ba ne ku ƙara zaunawa ku ƙara tunani yaya za ku gyara domin yadda kasuwancin ku zai tafi cikin sauri, sai ku canza suna yadda zai zama kuka yi rijista yana da kusa aka rijista, canza suna yana da wahala. So wanda bai yi rijista ba sai ya gyara, wanda kuma bai da shi sai ya ƙoƙarin ya yi. Idan muka dawo ɓangaren abin da Ya shafi packaging din. Kin samu suna, kin fara yin product. Menene abu na farko da yake sa kasuwanci ya tafi? Abu biyu ne: gaskiya da amana. Amana in the sense that kin zo kin ce daddawa za ki dinga yi. Kin fara mai quality, mutane suna jin daɗi. Kin ga an zo ana rashin ana siya, sai a riƙa ƙara mai wani abu don ya yi auki. Kin ɓata sana'a. Ana ganewa? Kuma sana'a ki ba zai miki albarka ba. Kin zo kin ce kina neman rancen kuɗi a baki na gwamnati ko wurin wani zaki na abin kasuwanci, ki tsaya a kasuwancin, kada ki juya shi a wani abu. Gaskiya kenan. Tun da sana'a kike so ki yi, kika tsaya a gaskiya, Allah zai sa miki albarka. An fahimta? In muka dawo magana abin da ya shafi yadda zaka gyara da yadda zaka tsara abun packaging din. Kamar yanzu misali yadda mama ta yi wannan kuli-kulin, kun ga ya ba da sha'awa. Dukan mu a nan wurin kowa zai iya siya ya ci. Amma akwai waɗanda suka kai wani level wanda za su ga, kai, ya za a yi abu an ɗaure a santana ni in ci? Wani ma zai iya cewa yana ganin bai yarda da ma lafiyan shi ba. An gane? To a yadda mace za ta gyara sana'arta wurin packaging, akwai ledoji da ake yi, akwai mashin na sealing, za ki iya siya, ki yi sticker mai kyau. Shi kanshi sticker in kika zo mannawa, akwai mutanen wanda babu abin da ya dame su. Wani zai iya sa sticker sama a ƙasa, kawai ita tana sauri, kin bata sana'arki. Kalle yadda kamfaninnika suke yi, yanzu in kika auna tsayuwan wannan sticker da wannan duka, in za ki sa tape tsawon su ɗaya. Me yake kawo wannan? Ba garaje, akwai natsuwa a cikin aikin. Da yawa wasu ba sa patronizing ƙananan sana'o'in mu, laifin mu ne, ba laifin su ba ne. Na zo ina so in siya jaka, zan je gidan biki, ina so ni ma an gani ka a raina ni. Kin yi jaka, zare yana ta yawo. In na ga ba irin aji na ba ne, ba zan siya ba. Duk yadda na so in taimake ki, zan iya cewa ne kila ga ₦100, amma ba zan siya sana'a ba wanda kin fi so in siya, ni ma wata ta gani in turo ta wurin ki. To dole sai mun gyara, sai mun kiyaye, sai mun rage sauri mara amfani. Ba wai ki hanzari ki yi guda 10 a rana ɗaya shine iya sana'a ba. A'a, ki yi guda uku wanda idan suka tafi za a ce ana son guda biyar. In an ce miki ana son aiki a sati ɗaya, ki ce a sati ɗaya ba za a samu mai kyau cikakke ba. In kuna son aiki na, ku bani sati 2, za ku samu abin da kuke so. Yana daga cikin standard. Kar kwaɗayin kuɗi ya sa ki ɓata aiki. Idan kika yi mara kyau, wata ta ci bata ji daɗi ba, gobe ba za ta dawo ba. Ana fahimta? Sannan a riƙa shiga intanet. Tun da zamani ya zo, ku riƙa searching a YouTube ne, a intanet ne, ku riƙa rubuta packaging. Za ku riƙa ganin parts parts na abubuwa kala-kala yadda za ki iya yin abinki ki saka a ciki. Wani in ya gani pack ɗin fa ya dame shi. Wani daɗin abinki bai dame shi ba. Kwanaki wani zoɓo na gani ana yi a can, 200 ne roba ɗaya kamar wannan. Zoɓo ordinary. Kawai ganewa suka yi, idan suka yi shi za su sa sticker su, sticker yadda suka yi shi da kuka ga kamar wannan sticker irin kamar na ƙasashen waje haka suke yi, ba irin namu sticker da ake na gidan biki wanda za a rubuta Zainab Wed Ahmed a manna ba, ba irin shi ba. Za su zauna su yi mai kyau yadda duk ajinka, duk yadda kake ganin ka kai wani mataki, ba za ka yi kyaman sha ba. Maimakon yadda mu muke yi, wani zai je ya siyo roba ko irin wanda yara suka tsinto, roba daban, murfi daban, wani ba zai sha ba. Amma in kika yi kika gyara, kika siyo sababbin robobi, alhamdulillah, ran da muka je Poly sun gaya mana, sun nuna mana mashin, sun ce mace idan tana so ta zo ta kawo samfurin roban da take so a yi mata, ta ba da kuɗi, za a yi mata daidai nata da sabon murfin shi wanda in ta ɓama ba maganan buɗewa. To wani duk inda ya ga shi zai buɗe na farko zai yarda ya sha. Wani idan ya ga wani ya sha roban wani ne kika wanke kika sa, ba zai sha ba. Ana fahimta? So saboda ƙarancin lokaci zan dakata a nan, da fatan kun fahimci abubuwan da muke faɗa, kuma lokaci lokaci za mu riƙa shirya muku lekcoci yadda za mu ci gaba da yi muku akan wannan, saboda na san akwai abubuwa da yawa da ya kamata a faɗa. Ma'assalam.
A Malama Khadija Sa'ad kenan da jawabi yadda ake packaging, yadda in kin gama sana'ar ki za ki ninke ki naɗe, yadda idan mai saye ya gani, kamar yadda ta ce, wani lokaci ba abin da ya kunsa a cikin ke jan hankalin ba, a'a, yadda aka packaging ɗin shi, aka naɗe shi, aka kunshe shi, shine ke jan ra'ayin mutum ya zo ya sayi wannan abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma manyan baƙi barka da zuwa. Su Dr. Ismail, su Dr. Zainab da dai sauransu. Sannan kuma mata, a gaskiya na yi matuƙar farin ciki Da ganin yawan ku a nan da kuma yadda na gan ku a natse, saboda na saba zuwa taron mata, amma za ka ga ai ta hayaniya, ai ta hayaniya, ba sa ma tsayawa su saurara su ji menene ake faɗa da menene wani ƙaruwa za su samu daga abubuwan da ake faɗa. Amma da na shigo sai na ga wuri a cike, kuma na tsaya ina ta lura da dukkaninku, na ga kowa ta zauna ta yi tsit, ana magana, ana magana, kowa yana fahimtar abin da ake faɗa. To a gaskiya wannan ƙungiya kun burge ni, kun burge ni sosai sosai, saboda mu nan a arewa mafi yawa abin da ke kawo mana matsaloli a gidajen mazajenmu, saboda kullum mukan zauna ne mu ce mazajenmu su za su yi mana komai, hatta magi sai namiji ya kawo. Idan namiji bai kawo magi ba, to ba za a sa magi a abinci ba. In bai kawo gishiri ba, ba za a sa gishiri a abinci ba. Kun san cewa da mu da yare muna da bambanci. Menene bambancin? Saboda su ba sa zama su ce wai suna jira miji. Miji yana da hidimomi da yawa, banda mata da yawa akwai 'ya'ya da yawa, banda matan da 'ya'ya akwai iyaye, akwai ƙanne, akwai 'yan uwa. Idan yanzu muka koyi sana'a muka taimaka ma miji, ai ba laifi ba ne. Mun ce muna so mu ga cewa mun kawo ƙarshen yunwa a ƙasa, mun kawo ƙarshen talauci a ƙasa. Ba gwamnati ne za ta yi mana wannan abubuwan ba, mu da kanmu mu ne za mu yi su, kuma ba dole ba ne sai mun fita waje mun yi su. A cikin gidajenmu akwai sana'o'i da yawa yadda kuke yi yanzu. Wata tana kitso, wata tana ɗinki, wata tana yin su irin haifo ɗin nan, su sabulai dai, akwai abubuwa dai da yawa. Kamar yadda babbar mace ne, mai sunan ƙungiyar babbar mace, ta ba ku shawarwari na maganan packaging, kamar mai kuli-kuli da ta kawo, ni na ma cinye kuli-kulin. Na cinye kuli-kuli saboda kuli-kuli ya min daɗi, kuma idan na tashi ma zan sai kuli-kulin kai ma yara na a gida. To amma yanzu a misali inda ta yi packaging ɗin shi, ta samu irin ƙananan robobin na irin wanda akan sa ko da turaren wuta ne, wasu masu kullisuwa na ga sukan sa shi. To misali yanzu a ce ta ɗan sa shi a wannan roban, packaging ɗin nan da ta yi magana a kai, ta faɗa ta ce kila Jummai mai kuli-kuli and Company Limited, ta manna stikanta mai kyau a jikin shi. To kun ga idan na sai kuli-kulin nan ba ma a gidana ba, inda nake aiki, har kwamishina ma da ya turo ni nan zan je in kai mishi. Ba shi kaɗai ba, zai iya siya a ofis ya sa shi a ɗan drawer ɗin shi. Idan baƙi suka zo zai ba su wannan kulikulin. Kuma idan ya ji daɗin kulikulin, har baƙin shi ma suka zo, za a ce, "Kai, wace ce wannan Jummai mai kuli-kuli? Ina so in ɗan yi tafiya, zan riƙe wannan kulikulin da kuke ganin shi, kan ku rena shi. Kulikulin nan nakan aika ma ƙawayena da suke Ingila, suke America, nakan aika musu shi da su daƙuwa, su yaji. Ba wai a Najeriya kaɗai ba, ana aika da kulikulin nan waje. Kun gani ina aikin gwamnati, amma banda aiki ni ma ina sana'a, ina noma, ina noma, ina kaji, kuma kaji na bana amoja a ciki. Nakan ba kaji na abinci sosai, su girma ka gansu manya-manya. Wasu idan suka zo, ba ni kaɗai nake kiwo a wurinmu ba, a layinmu mun kai mutane 10 da muke kiwon kaji. Amma za ku ga wani lokaci idan aka zo neman kaji, za a ce, "Hajiya Aisha, in ba ki da kaji, kar ki kawo mana na wasu." Me yasa suke faɗan haka? Za ku ga cewa kajinsu ba su kai nawa girma ba, saboda ina ba nawa kaji, ina ba su abinci sosai su ci su girma. To idan na ba su abincin suka yi girma, in na sa musu kuɗi, ana siya da kyau. Amma ka ce kana kiwon kaji, kajin nan ka ba su abinci, ka kashe wuta, ka ce kar su ci sosai. Sannan idan kaji sun isa saidawa, ka sa musu kuɗi da yawa, wa zai siya? Amma na ba kaji na abinci, Na ce kowace kaza 2,000 ne, wallahi za a siya. Saboda an san aka yanka wannan kazan sai ta yi kaman kaji uku ko huɗu. To saboda haka za ka gyara abin da kake yi, kuma tsafta yana da mahimmanci sosai. Duk abin da kuke yi, yanzu misali kamar masu yin zoɓo da kunun aya, kun sha jin ana cewa idan ka sha zoɓo a gidan biki ko gidan suna ko kunun aya yana sa zawo. Idan ka ba da kunun aya ko zoɓo, ko da wasu sun sha, wasu ba za su taɓa sha ba. Me yasa? Ba san irin yanayin ruwan da aka sa ba. To amma yanzu idan ka je restaurant, akwai gidajen abinci da ake saidawa, za ka je ka ga zoɓo a wurin, za ka je ka ga kunun aya a wurin. Za su baka tabbacin cewa wannan ruwan da ake amfani da shi ruwa ne mai kyau. Za a iya cewa za a je gidan Hajiya Maryam, a je a ga wani irin ruwa take amfani da shi. Idan aka je aka ga tsaftan wurin, aka ga yadda yanayin yadda kake gyara sana'anka, wallahi ba wai nan makwabta ba, za a ja maka kwastomomi da yawa, za ka yi suna. Wannan packaging ɗin da ta gaya muku ba wai a gari kaɗai ba. Wannan kajin da kuke gani idan aka sa su a kankara, akwai ƙawata daga Lagos. Ta ce ita da zan iya yi in dinga yin kajin nan ina sa su a kankara, a dinga packaging ɗinsu ana kaiwa Lagos. Ta ce za ta taimaka min. Za a dinga saidawa, tana ba mutane da yawa a wurin. To amma da yake ina yin aiki, kun ga ba zai yiwu min ba. Amma yanzu misali a cikinku, a ce wasu suna kiwo kuma suka zo suna packaging mai kyau, me zai hana a taimaka muku? Saboda haka ba wai a maganan kaji ba, duk sana'o'in da kuke yi mu za mu iya taimaka muku. Kamar yanzu su Hypo da kuke yi da su sabulai, kun ga banda maganan packaging da sai muku, za ku gani cewa akwai NAFDAC number a jiki. Dole in ka yi packaging sai ka je NAFDAC, sun tabbatar da wannan abin da kake yi za a iya saida shi a cikin gari da wajen gari. Idan ka samu NAFDAC number nan ka sa, ko ina kayanka zai tafi. To kun ga mu ma da muke aikin gwamnati, akan sai su Izal, akan sai su Hypo, akan sai sabulu na amfani da asibitoci. Tunda mu ne Planning and Budget Commission, duk kuɗin Kaduna State ta wurinmu ake fitar da shi. Za mu iya gaya musu cewa to wayannan Hypo da kuke siya da Izal, muna da ƙungiyar mata da suke yi. Saboda yanzu ba wai sana'an ba, idan ka yi sana'an wa zai siya? Za ka yi sana'a, kayan sana'anka mai kyau, kayanka suna gida, wane ne zai siya? Kun ga an koma baya kenan. To banda yin sana'an ya kamata a samu kuma ta ina ne za a dinga sai da wayannan kayayyakin. To idan kuka gyara wannan kuka yi shi mai kyau, mu za mu yi magana da su, mu gaya musu cewa kuna yin abu kaza kuma yana da kyau, ba za a dinga zuwa kasuwa ana siyan Hypo da Izal da su Omo ba. Nakun za a siya. Saboda haka za ku dinga rubutowa, ba wai za mu dinga ba ku kuɗi ba ne, amma za mu muku hanyar da za ku sai da kayayyakin naku. Kuma idan akwai wani damuwa da kuke da shi, ga shugaba nan, ku gaya mata a rubuto, a rubuto a kawo mana. Insha Allah za mu iyakan bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun taimaka muku. To zan tsaya a nan da lokaci.
To a ƙara tafa mata. Ban ji ba, a ƙara tafa mata.
Dr. Zainab.
Jami'a ce a wani kasafi. Akwai admission letters waɗanda aka ba guraben ƙaro ilimi a nan Kaduna Polytechnic, wanda kuma ma'aikatarsu ita ta ɗauki nauyin waɗannan mutanen. Za a koyar da su bisa abin da ka zaɓa kake so a koyar da kai. To abin jin daɗi a wannan magana shine akwai certificate na musamman da an gama wannan karatu za a ba mutum. Idan kina neman ina dahuwa da ake yi na 'yan makaranta, to za a iya cewa a'a, ai mu ba za mu baki ba sai mun ga takardar shaida da kin taɓa koyo ilimin dahuwa a makaranta da take ta yi fice kamar Polytechnic na Kaduna. Kaduna Polytechnic Duk nahiyar Afirka ina tsammanin ba makaranta kamar ta. To a ce yau ka waye gari ko kin waye gari kina da certificate na Kaduna Polytechnic, yaya kike ji? To saboda haka dole ne, kamar da Hajiya ta faɗi, mata kun yunƙuro, kuma ga dukkan alamu duk inda aka shiga, musamman wannan ƙungiya tana samun goyon baya. Saboda haka ki ba 'yar uwarki labari, ka ba ɗan uwanka labari cewa WOSI ta fito, sai illa masha Allah, sai inda Allah ya so. Saboda haka ga takardu nan, zan kira ɗaya bayan ɗaya, wacce ta ji sunanta za ta yo gaba ta karɓa. Zan fara kamar haka. Akwai Fatima S. Yusuf. Fatima S. Yusuf, idan tana kusa sai ta matso. Fatima S. Yusuf, lokacin da muka ce za a sai wannan fom ɗin ko kuma guraben nan da aka samu, kowa sai ya biya 9,000 9,000. Don ganin ita ce ta farko da ta fara biya. Saboda haka Fatima, muna miki murna. Akwai an maida mata da waɗanda suka babba da kuɗaɗensu tashin farko ɗinan, kowace an maida mata da kuɗinta, saboda me? Mun samu tallafi daga wannan ma'aikata na tsarawa da kuma kasafi na jihar Kaduna. Mun gode. Sai kuma mamanmu Hajiya Ramatu Ahmad Cancangi, ita ma ai tsufa baya hana karatu. Akwai wance na sani kusan ce ta girmi Hajiya, amma duk da haka neman ilimi take, ko na Mamadiya ko na boko. To mun gode ma Allah. Taro ana sa Sadiya Gambo na kusa. Maja'a Sadiya Gambo. Bayan Sadiya Gambo akwai Fatima Aliyu Ibrahim. Amma kafin nan Sadiya, a yi da jiki da yake na fi ki ƙiba. Fatima Aliyu Ibrahim. Sai Jamila Muhammad. Maimuna Bala. Maimuna Bala. Khadija Sa'ad Muhammad. Kewa zai ɗauke ki? Khadija Sa'ad. Da aka fi sani babbar mace. Aisha Gidado. Aisha Musa. Hafsat Muhammad Abdullahi. Hafsat Muhammad Abdullahi.
Mata ku zo ku koyi sana'a.
Safiya Yunusa.
Ku kama sana'a. Na yi gargaɗi kuma ta zo.
Safiya Yunusa.
Kuma za a koyi sana'a.
Fatima Muhammad Kwasau. Fatima Muhammad Kwasau.
Mata, mewa ma'aikin Allah da ya Rasulullahi.
Safiya Yunusa.
Koyi sana'a.
Fatima Muhammad Kwasau. Sai Amina Aliyu Suleiman.
Ku zo ku koyi sana'a.
Amina Aliyu Suleiman.
Wanda sakaran mace ƙauna.
Awal Sani.
Wadda tana
Nusaiba M. Aliyu. Nusaiba M. Aliyu. Rabi'atu Mu'azu. Rabi'atu Mu'azu. Rabi'atu Mu'azu. Ana ganin dakta shi kenan.
A wannan zan yi amfani da wannan daman mu miƙa godiyanmu. Kun gani, an ga zahiri. Yawanci ƙungiyoyi muna ta yi, muna ta yi, ana ganin kamar ana wahala ne. To idan aka tafi a hankali, aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za mu samu abin da ya fi haka ma. Wannan dai ga zahiri, wannan taimako ne ba ko sisin kowa a cikinmu. Aka ce mu tafi mu je mu yi karatu. Iyakacin abin da kawai Poli ta ce mana shine duk wanda ya san zai yi training, ɗan abin da zai yi amfani da shi, ba za a yi maka tuwo kuma a yi maka miya, a yi maka zanin ɗaurawa ba. Amma za ka mu shiga makarantar ne ba ko ₦10 mu muka samu wannan tallafin. Kuma wayanda ba su samu wannan tallafi ba, kada su damu. An ce in dambu ya yawa ne baya jin mai. Abin da muka samu ne muka yi amfani da shi, kuma in Allah ya so ya yarda, a gaban ne su ma sun gani, sun ga akwai sauran mutane, duk mun yi haka da fuskan mu, kuma zancen mu zai kai ga gwamna. In Allah ya so ya yarda, za mu samu gurbi na biyu da yaddan Allah za mu kira daga nan zuwa kasu, za mu kira, za mu nema, kuma za mu bayar. Kuma tallafi, kamar yadda Hajiya Zainab ta faɗa, in Allah ya so ya yarda, duk wani abu da kuka ji ta ce mun saka kafar rubutu, mun saka kafan jera sunayenmu, mun saka kafan jera sunayen ƙungiyoyi daga nan har illa ma sha Allah, in Allah ya so ya yarda.
To sai gaba na ƙarshe wanda yake za a miƙa musu takardunsu na admission. Gurbi ne wanda a ma'aikatar tsare-tsare da kasafi ta jihar Kaduna ta ɗauki nauyin badawa ga mambobin wannan ƙungiya ta WOSI. A wannan gaba ne nake ganin zan kira Malam Umar, wanda yake jami'i ne daga ma'aikatar da suke ɗaukan nauyin ire-iren wannan harka na ƙungiyoyi. Ta ɓangaren su ne muke sa rai su ma za su ɗan tallafa mana da wasu kuɗaɗe. Zai miƙa waɗannan takardu, ina ganin sai ya haɗa da kuma jawabi ko kuma makasudin haɗuwar mu a nan. To amma kafin nan zan kira Zainab Awal domin ta zo ta karɓi nata admission ɗin. Zainab Awal. Imranatu Sada Bello. Imranatu Sada Bello. Zainab Nasir Zakari. Beatrice Ebun. Beatrice. Latifatu Muhammad. Latifatu Muhammad. Rabi'atu M. Abdullahi.
Sunana Musa Muhammad Arza, ni ne consultant na wannan ƙungiya ta WOSI. Shirin wannan taron shi ne a wayar da kan mata da inganta sana'o'insu da kuma ƙoƙarin ƙaro ilimi akan sana'ar da suke yi. Ilimi ya kala kala ne, ba sai lallai ka iya karatu rubutu ka je makarantar boko ba. Sana'ar da kake ilimi ne, za ka ƙara ilimi a kai.
Yau mun samu dama mun haɗa mutane mata kamar haka. Za ki makarantar kimiyya da fasaha ƙara ilimi akan sana'o'insu. Shi yasa muka kira a wayar musu da kai akan yadda za su yi karatun nan. Sannan akwai basussuka ƙanana za a ba mata na ƙananan sana'o'i, wanda kuma still gwamnatin jihar Kaduna ne ta ware za ta ba kowace mace a ₦50,000. Karanci kusan mata 100 zuwa sama za su samu wannan tagomashi, kuma babu ruwa a ciki. Shi ma za a wayar musu da kai akan muhimmancin sana'a da kuma ririta ta juyata na bashi. Ba an ba da bashi don hidima ba, an ba da bashi don sana'a ne, don ki ginu, ki ma ki dogara da kanki. Wannan shine a taƙaice makasudin wannan taron.
Wannan
Sunana Hajiya Aisha Gambo, shugaban ƙungiyar mata masu sana'o'in hannu, ma'ana Women Skill Initiative da muke mata take da WUSI. Makasudin wannan taro shine mun tara shi ne domin wayarwa da mata masu sana'o'i kai domin bunƙasa tattalin arzikinsu da sana'o'insu. Domin yanzu sana'o'i suna tafiya da zamani. To haka muke so mu ma matanmu da suke nan jihar Kaduna su kasance sana'arsu tana tafiya da zamani, suna samun ƙarin haske, suna ƙarin samun ilimi ta fannoni da dama ta yadda za su bunƙasa sana'o'insu, wanda ko da tallafi aka ba su, walau na kuɗi walau na jari, mutum zai san yadda zai yi tattala ba tare da ya lalace ba, kuma zai yi sana'ar shi da yadda take tafiya da zamani. Makasudin taron kenan.
A'a, yanzu fa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna murna, muna farin ciki. Duk wanda ya kalla ga taro ta yi taro, insha Allahu rabbi. Kuma ana samun ci gaba fiye da yadda ake nufi.
Sunan ki Hajiya?
Kuma muna fata muna ta neman mata suna fitowa, kuma muna jin daɗi saboda ana samun ci gaba akan sana'o'in hannu, ƙananan sana'o'i. Shine muke ta encouraging ɗin mata su fito su daɗa yi da yawa, tunda a gida ake ana tushe a gida ana yi baya shiga. Amma yanzu insha Allahu mata sun fahimta, muna fitowa da su suna ta abin nan, sun gane da menene muke nufi yanzu.
Mun gode. Suna?
Salamu alaikum, ni dai sunana Sadiya Gambo daga ƙungiyar WUSI.
To gashi mun ganki a wannan wuri Hajiya, a yau me ake yi?
To yau dai wannan taro da muke na wayar da kan mata ne saboda su fahimta matanmu dai da yawa suna da sana'o'in, amma kina da sana'a hannunki baki san yadda zaki da ita ba. To shine muke ƙoƙarin irin wannan taro mu dinga jawo mata da yadda za su ƙarfafa sana'o'insu. Shin kina da sana'a, in kin yi sana'a amma baki san yadda zaki sai da ita ba, baki san yadda zaki packaging ɗinta har ya ba wani sha'awa ya zo ya ga kasu sana'an naki ya ba da sha'awa har ya zo ya siya ba. To wannan taro da muke na wayar da kan mata ne, sannan da mahimmancin shi kanshi sana'an da suke yi.
Na'am. To wani jan hankali zaki yi ga mata domin ba da haɗin kai cikin wannan ƙungiya?
To jan hankali na a nan daga wurin mata, muna ƙara don har yanzu mu muna da sauran matan da suke zaune a gida. To amma duk da haka dai alhamdulillahi, dan yanzu muna tafe da ƙungiyoyi a ƙarƙashin wannan ƙungiya, aƙalla muna da ƙungiyoyi 160 da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta WUSI. To amma duk da haka muna ƙara, in mun kai ma 300 muna so, saboda matan cikin gida muna ƙara jawo hankalinsu su ma su fito su zo su ga abin da muke yi na ci gaba.
Na'am. To kenan idan wani ƙungiya ta zo za ku ba ta dama ta shiga cikinku?
Eh, sosai kan muna ba da dama, in har muka tantance ke ba mai matsala ba ce ƙungiya, to ke ma muna miki maraba da zuwa insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Fatima Muhammad Kwasau.
Na'am. To Hajiya, gashi ke ma mun ganki a wannan wuri a wurin da ta ƙungiyar nan na wasu take taro, me zaki ce mana dangane da ci gaban da kuka samu a cikin wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, ni ma ina cikin wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah gaskiya mun samu karuwa, mun samu ci gaba sosai. Abinda ba mu taɓa tunani ba gaskiya muna yin shi. Kuma muna jan hankalin mata akan irin abubuwan da muke samu na ci gaba a wannan ƙungiya. Alhamdulillah, mata suna ba mu haɗin kai sosai.
Na'am. To wani kira zaki ga mata dangane da shigowa wannan ƙungiya domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda taken naku yake?
To gaskiya ina kira ga matan Kaduna gaba ɗaya nake kira.
Masu sana'a ko har da wanda ba su da shi?
Masu sana'ar hannu da wanda ba su da sana'a, saboda su zo su koyi da mu, mu haɗe mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu tafi a ƙungiya guda ɗaya a ƙarƙashin mulki ɗaya insha Allah.
Na'am, to mun gode ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Hauwa Shehu, memba ce a cikin wannan ƙungiya ta WUSI. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya da ya kawo mu muka shiga cikin wannan ƙungiyar WUSI, tunda ba ƙaramin amfanu ba ne a gare mu. Na maganan sana'o'i mun fara shi tun wancan shekara a National Museum, kuma mun ci gajiyar shi, muna kan cin gajiyar shi, yanzu ga shi har mun tafi national. Yana da fa'ida saboda Mata su haɗa kai su shigo wannan ƙungiya. Maganar sana'o'i ne, mace ba za ta dogara da miji komai sai a yi ba ko wani ɗan uwa ko wani abu, a'a. Ƙananan sana'o'in nan idan ta yi ƙoƙari ta jajirce, to insha Allahu Allah zai sa mata albarka a ciki. Kuma tafiya ɗaya bai yiwuwa a samu haɗin kai, idan aka dunkule shi ne ake cewa tsintsiya maɗaurin kuɗi. To insha Allahu muna ƙaruwa da wannan al'amari. Ina ba 'yan uwana mata shawara, leaders ɗin wayanda suke da ƙungiya ba su shigo ba, gara su shigo nan a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Insha Allahu ba wani matsala mu dai a ciki. Mun kuma gode Allah.